Har a hura ƙaho ba za su zama Salinga ba.
A'a.
You put a record that ba wani ɗan jaridan da ya putting ɗin record ɗin a duniyar Najeriya, babu. Ba za ka san haka sai an yi launching ma Salinga TV tukuna. Ka ga tokenizing wannan na Salinga ne. Ba wani ɗan jaridan ko wani ya zo ya kwaikwaye ka ne, saboda yanzu ko Nurul Haq, na so a ce ka riga ma Nurul Haq. Dalili, saboda su emerging TV a radio ne, kai kuma all duk a lokacin da muka yi ta cewa ai ma Salinga abin nan da ka zama modern serious, da tuntuni ai kila ta sauka.
Gaskiya ne.
So amma mun gode ma Allah da ba ta fi an bar Salinga a baya ba. So don haka bayanin da muke yi shine, mutanenmu na farko, za ka yi tawadu'u ne a inda ya kamata. Kada ka yi tawadu'u inda za ka ƙara ƙasƙantar da kanka. Ka fito ka iya, ku fito wanda 'yan siyasa mu, ku fito ku yi siyasa, halayen ku ne, kuna da shi, ga kuɗi a hannunku. Malamanmu, ku fito ku nuna ku malamai ne, ga kuɗi a hannunku. Yaranmu, duk wani experience da kake da shi, kada ka ji tsoron kowa, ka fito ka baje kolin experience ɗinka. Sannan kuma yawan yin project a cikin abin nan ma daman project ɗinka, tsoron ma da muke ji shine su kawo wani abun da mutanen mu kuma ba su iya ba.
Amma ai sai mu ce it's not possible.
Eh, sannan kuma a tsakani ga Allah za a kawo level ɗin da kuma in ka yi project a sa maka sidira guda 2,000, 2000 sidiran nan da suka ce a sa, sai nan gaba mutane za su gane me ake nufi da 2000 sidra. Yanzu kawai Allah ya taimake mu ne, yanzu sidiran mu na Najeriya, maimakon a dinga fita ana siye ana kuma investing a kamfanonin waje, to yanzu sidiran mu yana cikin gida.
Duk a gida ake.
Mu siya mu jibga waye, duk komi benefit ɗin goes to us. To wannan shine yaƙin farko, nasarar da aka yi. Sannan na biyu, mutanenmu su kalli project da su waye masu project ɗin za su iya, saboda yanzu muke magana experience. Experience is true. You can zuwa wanda kawai ka gan shi off yadda baka san zai iya ko ba zai iya ba, ka je ka sa dukiyarka. Eh, wannan akwai haɗari a wannan.
Shi ma ya kamata gaskiya a yi stressing ɗin bayani. Kamar ai na yi program da ce karka ce ai dan ina tare da Salinga kawai za ka ɗauki dukiyarka ka jefa a Salinga. While kila project ɗin Salinga ba ma zai je ko ina ba. You have to read the project. Ka ga abubuwan da aka rubuta da abubuwan, to wannan shine zai iya baka dama, it will encourage you ka yi contributing. To ya kamata jaja ku jawo hankalin mutane.
Eh, wato haka ɗin ne, amma kawai mu abin da za mu iya cewa ta ɓangaren mu, duk project ɗin da kuka ga muna ciki, to za mu iya kan bakin ƙoƙarin mu ya tsallake. Dalili shine yanzu we are talking from experience. Amma project ɗin da ba mu a ciki, ba za mu ce ba zai tsallake ba, amma dai we don't have faith a kan shi saboda ba mu san su waye da shi ba. Wannan shine gaskiyar magana. Sannan kuma bayan haka a ci gaba da addu'o'i, kuma muna jan hankalin mutanen mu, idan Allah ya taimake mu ISO ya tabbata, wato GCB ya tabbata, wasu da yawa za su yi gaban kansu, amma wasu da yawa na san suna jiran mai rikicin kuɗi me zai ce. Ƙila wasu suna jiran mai Salinga zai ce, ko mai Adamu Jaji zai ce, ko Talba Sarkin Yaƙi. Fine and good, wanda suke jira falillahi, in ba ku jira kuma haka za a je a dinga scamming ɗinku. Za a dinga scamming ɗinku kamar yadda aka saba.
Na yi program na ce wayannan mutane da suke misali group ɗin Adamu Jaji, a'a group ɗin mai rikicin kuɗi ne, a'a Talba ne, a'a Salinga ne. Na ce to kar idon ku ya rufe, domin ɗabi'a ce ta ɗan adam. Da zaran wani abu ya faru ko ya samu, to lissafi kuma ya canza. Na ce da ka faɗa wata magana yanzu, they can be scammed as easy as abu, saboda lokacin yau yanzu akwai wanda su ba abin da suke jira, suna jira ne kawai ta nuna su su kwashe.
Gaskiya ne.
Ka gani? To kaga maganar da muke cewa mentors ɗin nan da kuke groups ɗinsu, to ya kamata kuma idan abubuwa suka tabbata, to ask them for their advice. Wannan ina ganin shi ne shi ma ya kamata a ɗan ƙara jawo hankalin
So all we know, stand ɗinmu dai, zan yi magana da on behalf of rikicin kuɗi, ambassador da kai da duk wani mentor na Afirka. Mu yanzu Allah ya yi brainwashing ɗinmu, mun gane da Gaskiya da ni ma tunanina in ta fashe haka ɗin nan da sauransu za a yi luxury life. Amma dai muna da kishin za mu tsaya, in za a mutu a mutu a Najeriya, in za a rayu a rayu a Najeriya, ka fahimce ni?
Gina.
To yanzu kuma ina me tunanin mu yake shine wa'innan project ɗin namu, ya za a yi a zo a tama ma Salinga wajen project ɗin shi ya succeeding, ya zama na project ɗin ya ko Salinga ba ya nan, project ɗin Salinga TV zai ci gaba da wayar da kan al'umma, saboda ba a san ci gaban da zai zo nan gaba ba. Idan ba ire-iren wa'innan program da ake yi wanda yake wayar da jama'a, sai ci gaba ya zo ya wuce a 190, mutanen ba su sani ba. So don haka kaga ɓangaren ka kenan. Ɓangaren mai rikicin kuɗi, wani emerging technology, wato muna kiran shi cutting edge technology. In a nutshell mukan ce blockchain technology. Wanda za ka samu abubuwa masu wato smartness, fastness, security, ka gane? And zero error. Shine ake fa magana akan wannan emerging technology ɗin. Speediness ɗin da ake magana shine Salinga sai ya yi kwana, sai ya yi awa 1 sannan ya yi kaza. Shi AI in ya zo in seconds ya yi. Ka fahimce ni?
Kaga an samu speed.
Kullum kuna production ɗin ton 1, shi kuma in ya zo zai yi guda 1000. Ka fahimce ni?
Ƙwarai.
This is emerging technology, nanotechnology, AI, metaverse. Abin da ya sa mu 'yan Afirka da rikicin kuɗi muka maƙale, saboda ba mu da capital ɗin da za mu ƙirƙiri AI. Yadda suke ba wannan industry ɗin. Ba mu da capital ɗin da za mu yi metaverse, ba mu da capital ɗin da za, amma an ce ku zo a yi mining, sai muka gudu cryptography. Sai kuma Sidra suka ba mu dama mu zo mu yi idea. To ko duk wanda ya ce zai riƙe hannunka ya taimake ka duk wani nasararka da al'ummarka nan za ka, amma in kana da lissafi.
Kuma duk wani Abu fa in ka lura, it started from an idea. Yes. Saboda in baka da idea ma ba za ma ka fara implementing ba. It's from idea.
Yanzu ka ga rikicin kuɗi ya taɓa wani magana last meeting, last zuwa da muka yi da shi. Ai ya faɗi. Na farko dai an gama blockchain, an gama smart contract, an gama AI. Me ya rage a duniya? Yanzu idea. Idan idea na ya fi naka, shi kenan na wuce ka lissafi.
Wannan haka yake.
Don haka yanzu tsakanin America da BRICS nation, in mun ce BRICS nation kowa ya san su waye. Yanzu ana rikici ne akan idea. Yanzu ba America ta ce za ta kawo hari ba? Eh?
Sosai.
Saboda ana kashe Kiristoci. Ma'ana ta rasa ta inda za ta shigo. Laifin me Najeriya ta yi? A'a. Tinubu ya je ya yarda ya yi signing. In ka je Najeriya za a in ka je China za ka iya kashe naira. Za ka iya kashe yan. In ta zo za ta iya kashe.
Za ka iya kashe.
Wato an yi cutting ɗin dala kenan. To bari mu ɓullo muku ta can. Sai Russia ta yi sauri ta ce to ai tun da dai ma musulmai su ma na zaluntar su waje mabambanta a duniya. To mu ma yanzu ba sai an gayyace mu ba. Za a je a taimaki Kiristoci, eh to mu kuma za mu je mu taimaki musulmai duk inda suke. To Trump ya shigo? A'a, idea ne. Kowa yana backing ɗin idea, amma mu abin da ya sa muke son BRICS nation saboda su reciprocal benefits suke yi. Ba su zo su kashe ka su kwashe kayanka ba, a'a, sun yarda su samu daga gare ka, kai ma ka samu daga gare su.
Kuma ya fi sauƙi.
Ya fi sauƙi ai.
Kashe ka, an yaƙe ka.
An yaƙe ka kuma a ɗibi dukiyarka, ka gane? A'a, su sun yarda albarkacin abin da Allah ya baka kai benefitin, su ma su benefit. Su taimake ka inda ba za ka iya ba kuma, amma su benefitin da albarkan da Allah ya baka.
Masu kallon, muna tattaunawa ne da Adamu Jaja dangane da batu na wannan cigaba da muka samu, musamman ma irin cigaba da ainihin Sidra ta kawo ma mutanenmu a Afirka, Afirka ma Najeriya, Najeriya kuma ta Arewa. Saboda yanayin lokaci, Jaja, ina ne ya kamata mu dire?
Eh, abin da za mu dire kawai a gurguje, kusan duk maganganun da ya kamata mu riga mun yi. Kamar yadda na gaya maka, ba muna magana a can ku zo ku yi mining ba ne ko ku yi holding, duk an wuce wannan. Ana maganan cewa existing ma kamfani yanzu kada a tafi baka a matsayinka na wanda kai ba za ka iya yin kamfani ba, Kai contribution.
To kai contribute.
Ba za ka, an ce kuma contribution ƙwaya ɗaya Ƙwaya biyu is a waste according to Adamu Jaja. Idan mutum ya zo, "Ai ina da kamfanoni guda 100 zan maka," zan ce, "A'a, ka riƙe gun muka dunƙule guda 100n ka saka, sai kai ka amfana, kamfanin ta amfana." Amma ka zo ka sa wani Sidra guda ɗaya, kuma abin da ya ma burge mu da hukunci na Ubangiji, duk wanda suka yi yaƙi akan cewa a sa Sidra ƙwaya ɗaya ko biyu, sai Allah ya jarabce su sai suka yi kamfani. Na shiga kamfanin ɗaya daga ciki, kawai sai na ga wani ɗan China ya sa 0.5 Sidra ko sai na ce, "Kai, kaga wani Sai na ce, "Kaga wani kamar yana jin Hausa."
Ko ɗaya ma bai kai ba.
Ma'ana alhaki ɗan kwikwiyo.
Eh, to shi yake bi.
Eh, me shi ke abin da ka faɗi
Dama ko kuka kira ku ce a sa ɗaya, to gashi ko an sa maka ɗaya.
0.5 ma sai ga ɗaya waye waye.
Yanzu ka shiga rikicin kuɗi, masu sa 500, masu sa 1000, masu sa kaza, ga su nan.
Ya gaya maka ne.
To
Yanzu a halin scarcity ɗin da ake ciki, kai kamfani a sa maka 500, ɗazu da muka duba 520,000 SDA a rikicin kuɗi.
To, saboda Allah.
Fi sabilillahi.
Kuma Allah kaɗai ya san miliyan mutane za su amfana. Miliyoyin mutane da za su amfana.
Ni yanzu a kuɗin ni kowane kamfani za a idea ɗin shi zai iya ba mutane miliyan 1 aiki. Alal misali, miliyan 1 minimum fa nake ma, maximum 10 million. Maximum 10 million akan abin da muke. To in ƙasar Hausa ta samu wannan baiwan, an samu revolution, ba ruwanmu da sai mun jira gwamnati. Mun ma taimaki gwamnati ta kasa ba da aikin yi, ta kasa. To yanzu ga wasu masu kishin ƙasa sun yi abin da ƙasa za ta ƙaru, 'yan ƙasa su ƙaru. To me laifin mu ko an kashe mu? Ka gane? Ko an kashe mu ai ba mu da laifi.
Wannan gaskiya ne.
So don haka wannan shine abin da, sannan kuma akwai wani propaganda da ake yi cewa ai masu kamfani sukan kwashe liquidity. To tambayan da nake yi shine, mai shanu, wai masu kamfani su ne suke sa liquidity?
Ballantana su kwashe?
Ka fahimce ni? An wuce wannan manipulation ɗin ai. Liquidity ɗin kamfani zai zama very 100% active a lokacin da kamfani ta fara running businesses ɗinta. Na zo na kira Salinga zai je min wani aiki, da me za ki biya Salinga? Sai ce ka biya ni da Salinga coin token. To wannan transaction ɗin da za a dinga yi through aikin da kake, to shine zai dinga za a dinga neman Salinga sai ta dinga sama. Amma yanzu manipulations of kasuwan da yake faruwa, ko mai shanu, kai bari in gaya muku wani abu. Akwai wata kamfani wanda na yi magana a kai, Gold Digital Gold Exchange. Lokacin da aka yi kamfanin, Allah saka ma ga Abubakar da alheri, duk a cikin ƙoƙarin da ya yi na za a yi 'yan arewa su tsallake. Wayannan mutanen sun yi kamfani, mu ma lokacin fa muna daji. Wallahi suka yi ƙoƙari. To kamfanin gashi ta kai, amma ba su san yadda za su yi ba. Da suka tashi sai ya yi amfani da account shi kaɗai ya zama CEO, project manager, CTO, wato position kusan guda biyar ya join.
Wanda kuma a tsari ba haka ya kamata.
A'a, kowane position akwai Akan ba expert ne na position ɗin saboda ya taimaka ma project.
Yes, a tsari ba haka.
To amma shi unknown to him, bai sani ba. Shi dai ya yi.
Ya tara shi kaɗai.
To ya zo ya kawo kuka da shi da wanda mai rikicin kuɗi ya kawo. To shi wanda mai rikicin kuɗi ya kawo, matsalan shi guda ɗaya ne. Shi as a CEO ma ba shi cikin kamfanin. Kawai da ya tashi, 'yan ƙasashen waje da ya ga an yi requesting sai ya Sai ya cike duka position ɗin, shi CEO ba shi a ciki.
Kawai sai eh.
'Yan Najeriya ba ko ɗaya.
A'a.
Ka fahimce ni? Saboda me? Lack of technical know-how. Ba mu zarge su ba, ba su sani ba ne.
Kuma ba su nemi sanin ba ko? Ai ya kamata.
A'a, to lokacin wajen waye za su sani? Mai rikicin kuɗi bai sani ba, Adamu Jaji bai sani.
To ai da sun nemi sanin a gurin ku. Za ku sanar Ok, ba ku san da wannan.
Na ce mu ma ba mu sani ba. Ba sai ka shiga lamari ba.
Haka ne.
Sai kana da ilimin abu za ka yi magana a kai. To sai ya zo shi kuma Zahid da ya tashi kenan sai ya ɓoye ilimin, sai ya mai shi kaɗai, bai faɗa ma kowa kunkun. Da ya tashi zai ce suna meeting da international advisor.
To ya yi kyau.
To sai da Allah ya kaddara aka yi jakan sharhi, Allah ya saka mu Oga Yusuf Gambo, muka fara tattauna da yake kawo gansu nan su ne suke freelancing GLN su fi gasu nan mai shanu. Sai ce ma ai Adamu Jaji kaza kaza. Kawai sai na shiga bincike a cikin blockchain Start. Na shiga can, na shiga can, kawai ina yi ne ina girgiza kai.
Na ce ashe mu muna can muna kwance ne, an bar mu a tasha. To shine sai muka gane kaza da kaza da kaza da kaza. In mun tashi sai mu ce to me kaza, har Allah ya buɗe mana abin gaba ɗaya. To shine sai muka nemo wancan masu kamfanin, muka ce to ku zo. To a cikin kamfanin wancan wanda shi ma ba shi ciki, mun rasa yadda za a yi, amma an yi rubutu, har yanzu ba su ba da dama. Ɗaya daga ciki shi kuma Allah ya sa ya cika 'yan ƙasashen waje duka, sannan ya cika kanshi. Wani position da bai cika ba, amma dai ya cika sharaɗi, kuma Sidra ta kai. To aka yi mishi domain, aka yi komi, sai aka tura. Muna zaune kawai, fortunately sai aka yi launching ɗin kamfani. Ba fa Adamu Jaja, din son ɗan arewa ya samu.
Kishin arewa ke.
Da aka tashi shikenan, sai aka ba shi token. Ya yi asaran, mun yi asaran token na wannan kamfanin almost miliyan 2. Token 680,000 da wani abu. Duk wannan position ɗin gaba ɗaya, dama in kai da account ɗaya, account ɗaya za su baka. To shine sai muka yi asaran kusan token guda kusan miliyan 2 da wani abu. Ka fahimce ni? Amma wa'incan 'yan ƙasa, yanzu project ɗin is mostly na 'yan ƙasan waje ne. Shi CEO gashi nan, shi bai san ba yi da capital ɗin da zai abin nan. To don haka, could you imagine, saboda core team sun cire nasu, wa'incan 'yan ƙasan waje ba siyarwa suke ba. Token ɗin yana nan da darajar shi. Saboda me? Sidran kawai 600,000 da wani abu yake da shi. Sai wanda ya bamu honorarium ya sassan mana da sauransu. So don haka liquidity ba yana hannun Salinga ba ne. Amma Salinga zai iya taimakawa wajen liquidity, wajen siyan token ɗin ya holding, wajen goods and services na wannan token ɗin da sauransu. Amma ban sani ba, mai shanu, ko akwai wata kamfani da take zero liquidity yanzu a Sidra Star wanda aka yi launch? Akwai? Babu. Na gaya muku cewa minimum kaga 0.02 ko?
Alhamdulillah.
Ka gane? Wanda ni yanzu idan aka yi launching ɗin kamfani a 0.01, idan ka ji daɗin da nake ji, an sa fa Sidra miliyan 1 kenan a ciki. To Sidra miliyan 1, naira 68 so miliyan 1, da Allah nawa?
To ballantana Adamu Jaja 0.07.
Eh, 67.
67, okay.
Aka samu.
To alhamdulillah.
Ka fahimce ni? Yanzu in ka ji za ka ga tana reading 0.02 something, saboda wasu sun yi swapping. Su kansu core team ɗin mun gane suna ɗan taɓa liquidity ɗin, saboda 'yan Najeriya da sun ga yayi sama sai su kwasa su je su kai kasuwa, saboda ba lissafi. So don haka Sidra sun mana abin da mu ba za mu manta da su a tarihi ba, kuma nan ne muka ci kifi, nan ne Argungun ɗin. Shi ne gaskiyar magana.
To alhamdulillah, masu kallon mu, na tabbata mun amfana, kuma waɗanda suka shigo harkar jiya ko yau ko ɗazu, kun ɗan ji tarihin waɗanda suka yi gwagwarmaya har aka kai yau. Ire-iren su kenan, ga su Jaja, rikicin kuɗi, wane ne, duka ga su nan. Muna fata Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma mu kanmu Salinga Digital Global TV and Radio, Adamu Jaja da Sarkin Yaƙi suna da rawar da suka taka kuma suna ci gaba da takawa akan ainihin wajen wannan project ɗin namu. Sai mu ce Allah ya saka musu da alkhairi. Muna godiya. A nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa namu, sai kuma wani lokaci idan Allah ya kai mu. Jaja, muna godiya.
Lalle babban zance, magana ta gaskiya, bayi ta ƙwace duniya. Mai rabo ya samu, mara rabo sai dai maula. Lallai lallai, bismillah Allah, Allah sarki mabuwayi. Aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer kowa na murna, lalle mun shiga daula.
Salinga TV.
Salinga TV.
Hansi leka gidan kowa. Ku yi following ɗin mu a shafukan mu na Facebook, YouTube, TikTok, Instagram, Telegram da WhatsApp channel.